Magana da aka yi ta ƙaddara da kuma iko na Ubangiji. Sai na ga wannan tambayar cewa wani bawan Allah yake tambaya hukuncin zubar da ciki da wato yake ƙasa da kwana 40. Amma hujjar da aka bayar shine wai an fahimci cewa ɗan ko an yi bincike na likita yana da ƙwayoyin sikila, shi tayin da yake cikin. Saboda haka za a zubar da shi saboda wannan suke neman halaccin hakan.
To, ani dai na faɗa can za ka yi mu'amala da Allah ka sani ya ɓoye uku cikin uku. Kar ka raina zunubi, ba ka san wanda za ka yi tsautsayi ka samu fushin Allah ba. Sannan rayuwa a hannun Allah take. A cikin yaƙe-yaƙen da sarakuna suka yi ta yi a ƙasashen nan, ai akwai wanda aka je aka yaƙi daularsu, aka tadda ɗa shiƙu ne rabinsa gaba ɗaya a shanye ike. Duk wanda ya shafi sarauta sai da suka kashe shi, wannan suka bari shi kaɗai saboda sun ga rabinsa a mace yake baya amfani. Amma wannan Allah ya raya ba shi lafiya sai da ya dawo da mulkin kakanninsa, duk sai da ya share wayancan. In dai Allah ne babu abin da ba zai ba. Saboda ni dai a kan kaina ne tsararo na ce za su iya zuba da ciki saboda wannan. Na san Allah yana iya canja komai ma bai na rafata ainihin wanti ba hatiya, yana iya canja komai, wataƙila kuma fassarar ba daidai suka yi ba. Akwai yarinya wadda ni ne na aurar da ita, ƙanwata ce. Ta je an duba, an ce abin da yake cikinta ruwan mahaifar ya tsiyaye, fatar ta liƙe da jikin yaron, lallai a cire shi. Mai gidan ya zo ya same ni ran Juma'a, na ce masa ban yadda ba. Ai an ce kaka an bincika an gani, na ce ban yadda ba. In ka ga na yadda to sai an je gurin ƙwararre. Da ni ban yadda da 'yan kuci ku bani ba, ban yadda da muna likita ba, sai likita. Sai na sa suka je wanda duk ƙasan nan ba wanda bai cira masa tuta ba, in bai fi kowa ba to ba zai zama na uku ba a ɓangaren da ya shafi gani. Da aka je da ya karɓa ya duba sai ce tun da yake aiki likita bai taɓa ganin mai lafiyarta ba. Ko Panadol irin na mara lafiya da ake sha na ƙa'ida dai a ci a sha saboda maganin gajiya ce ba ta buƙatar wannan. Aka haife shi lafiya, a yanzu shi ma yana can a wata ƙasa yana karatun likita. Yaron. To da kai wannan abubuwan, akwai wata maƙoci mai ita ma ta shigo. Ƙawa ce ta iyalinmu ta shigo tana faɗuwa tana tashi, an ce ɗanta wai kansa biyu ne. Kaga wanda zai ridin ɗin wataƙila bai iya ba, mutane ba sa zuwa wajen ƙwararre wanda zai gaya musu haƙiƙanin aikin. Ta kuka ana ta ba ta haƙuri, ba shi kenan ba sai kuma ta haihu ta zo ta haihu ɗarta normal daidai da kowa, kansa irin na kowa, ba ta haife shi da irin tankwalelan kan nan ba ma a ce masa tankwali, ba da irin wani ta haife shi ba ma, daidai da kowa. Ta zo tana ta mamaki, ya ce to ai matsala kenan. Ubangiji fa ba abun wasa ba ne, ba abun wasa ba ne. Ba abin da fa bayi. A yanzu mace tana da ciki, in ta zo naƙuda yana da ikon zai canja ɗan, sai ya canja shi. In mace ce in ya so sai mai da shi namiji, sai a haihu namiji kowa inda za ku yi. In namiji ne sai mai da shi mace a haife shi, ba abin da za ku yi, ya sha yin wannan. Ko ba zai daina ba, haka yake dan Allah ne shi. Haka ai hattara da zub da ciki. Annabi alaihi salamu ko cikin shege bai yadda a zub da shi ba, balle na aure. Ga midiya ta zo ta ce ni inni lahu la min zina, wannan cikin na na zina ne, ka tsayar min da hadisi. Sai ce a sai ki je sai kin haihu. Da ta haihu ta zo ai mun haddi, ya ce ko ma ki shayar da yaron sai kin yaye. Alaihi salam da yaye shi ta dawo da gurasa a hannunsa, sannan Annabi alaihi salam aka karɓe shi, kuma ya shela ya ce waye zai karɓi wannan yaron ya raine shi, ni kuma masa alƙawarin maƙotaka da ni a kiyama.
Sai da aka yi wa wannan ɗan shege ne fa, sai da aka yi masa haka aka karɓe shi, wani zai masa galiyo sai ne sa aka je aka jefe mahaifiyar. To a ina mutane suka samu damar ciki na aure su dinga zub da shi? A ina? A kan da yake ihtimalat ana zuwa ba abin da ba zai canja shi ba. Kuma rashin tsoron Allah mu duk shi ja wannan abin da ake ciki. Shi ya jawo. Da rashin sanin Allah. Ko da haka ne abin da zan ce ba zan iya cewa su yi haka ba. Sai ba zan faɗa ba. Na ya ma ya rage nasu kuma. In sun ga za su yi fa ni'ima. In sun ga za su bari nasu ne. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam. Allah ya saka da alkhairi.
Amin.